Maganganun da Sheikh Jingir ya yi da reaction ɗin da Kiristoci suka yi, wannan reaction ɗin nasu da tsanantawar da suka yi da wuce iyaka wajen mayar da martani, har wasunsu ma suke zagin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. To in ma wani tarko aka ɗana musu a siyasance, to ya kama su. Shine abin da nake nufi, shine abin da nake nufi. Kuma wannan duk wanda yake son gaskiya, wallahi na rantse da Allah sai ya tabbatar da wannan hakika. Ni ba wai ina magana akan ina gefe kaza ko ina gefe kaza, ina maganar natijar abin, result din da abin zai kai zuwa gare shi. Ka fahimci wannan, ya bawan Allah, kar ka je ka ɗau alhaki. Wannan maganar da Sheikh Jingir yayi, reaction din da su Kiristoci suke yi da amsoshin da suke bayarwa masu zafi, maimakon da shi kai tsaye suka tsaya a iyakansa suke mayar masa, to sai ya kare a tsakaninsu. Amma sai suka dawo kan ina? Kan addininmu. Sai suke zagin addininmu har ta kai abin da ba mu da kamar tasa ma ba su bashi ba, wai duk a wajen mayarwa Sheikh Jingir martani. To wannan sun ɓata rawarsu da tsalle. Na ce a lokacin da Sheikh Jingir ya yi wannan maganar, ai galibin masu mayar masa da martani daga cikin suwa suka fito? Daga cikin mu musulmi. To a babin hikima da siyasa, da sai su shiru su da bakin su, tunda ai kowa ya sani shi maganar shigar da addini cikin siyasa dama wannan ba abu ne faru ba, tun da can dama ana yi, amma mafi yawa ana yin sa ne indirect, indirect ake yi. A aikace ana yi da baki kuma sai a yi shiru. To su ma Kiristoci suna fada kuɗarsu, plan ɗinsu, suna da ɗan takararsu, suna da ajandarsu. Kuma hatta zuwa da suka yi fada shugaban ƙasa, a ƙarƙashin wannan suka yi, ba wai don wai talakawan Najeriya, wallahi don buƙatar su suka yi. Ai na gaya muku, in ka ɗauko ba wata 2, wata 3 baya, su suka fi kowa dawo yanzu suka hau kanta suke sukanta. Wata manufa ce da can da suke goyon bayanta. Da farko dai sun ci ribarta, na biyu kuma suna tsammanin za a canja mataimakin a kawo nasu. Da ba a yi wannan ba, sai suka juya mata baya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan baka san abu fa mai adalci. Duk wanda fa zai soki wannan tsarin bai kai mu ba, wannan tsarin na Muslim Muslim, duk wanda zai soke shi ƙarya yake yi, bai kai mu ba. Amma wannan mu tsarin mu ba zai hana mu adalci ba, ko ba zai hana mu hikaito abin da yake na hakika ba. Wannan shine dalilin da yasa suka sako wato gwamnatin suke ta caccakarta, har taron da suka je suka yi a Bila aka yi shi live. Wallahi wannan ita ce manufarsu, ba wani abu ba. Siyasa ce, suna da manufarsu. To tun da su ma suna da wata manufarsu, kuma mu ma suna neman goyon bayan mu akan wannan manufar tasu, to a babin hikima da Sheikh Jingir wa'annan magana ta mai da martani, sai su shiru su wadatu da martanin da ake mayan masa daga cikin mu, ba kike ya isa ba. To kuma da suka zo za su mayar masa da martani, kamata ya sai su tsaya su da shi, su tsaya a kansa, amma sai suka tsallake shi, sai suka dawo suna criticizing musulunci, sai suka dawo suna attacking musulunci, har ta kai ga wasu daga cikinsu ma, wasu 'yan ta'adda daga cikinsu, har Manzan Allah ma suna taɓa shi. Shine na ce wannan abin da suka yi sun ɓata rawarsu da tsalle, domin ma da matar ku aka ɗana musu, to ya kama su. Ina jin kun fahimta, shine magana ta. Don bayan da za a yi misali yanzu bayan sun gama wannan, sun gama zagin addininmu, sun gama kaza, sun gama abu faɗin abin da suka ga dama, kuma su fito da su ba tasu ajandar, su kawo ɗan takararsu, suna kiran mabiya addininsu da magoya bayan su su zo su zaɓe shi, mu kuma mu je mu zaɓe shi, zai yiwu ne? Wannan gaskiya ce da ba wanda zai yi inkarinta. Shi ne abin da nake nufi. Saboda haka da wannan amsoshin da suka yi ta bayarwa, da shiru suka yi, wallahi martanin da aka mayar masa daga cikinmu ma ya wadatar, su ba sai sun ce komai ba. Amma yadda suka zaƙe kuma har gobe daga cikinsu fitowa suke, akwai wanda daga cikinsu da shi suka yi, ba su bar abin ya shafi sauran waɗanda sauran ɓangarori ba. Amma da yawa daga cikinsu in suka tashi kawai musulunci suke condemn da musulmi, kai hatta kai ma daga cikinsu wanda za su fito su soki Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan sun riga sun ɓata al'amari, sun ɓata al'amari. To saboda haka ni akan wannan nake magana. Yanzu A wannan halin da ake ciki suka fito da ɗan takararsu, ai mun san suna da ɗan takararsu, kuma nan gaba kaɗan za su bayyana shi. In suka fito da ɗan takararsu, me yasa za su goyi bayansa? Saboda suna da ajandunsu, kuma ajandun na gaba na addininsu ne, ba haka bane? To ko yaya wannan ɗin yake, wanda a zahiri an jingina mana shi, ko yaya muke kallonsa, sai mu bar shi, sai mu tafi mu je wajen su? Ha, kawai yanzu dan ni ba na son Muslim Muslim ko ina da rigima da Muslim Muslim misali, shikenan sai in bar wannan ɗin wanda a kansa aka zage mu, aka zage addinin mu, aka zagi manzon mu, kuma wanda suka yi wannan suka kawo nasu saboda wata ajandar su ma ta addini, sai in je in bi nasu? Zai yi ne? Addini ya fi addini kenan? Idan su sun yi haka, mun babu aula mu. Akwai wanda ya kai mu riko da addini ne ko takama da addini? Wai shi ne abin da ni nake cewa, shi ne iya ma'anar magana ta. In ka fahimta, ka fahimta. In baka fahimta ba, Allah fahimtar da kai. Amma ni ba wai magana nake akan wai Muslim Muslim ko Muslim Kiristan ba. Ni abin da ya fi damu na matsalar Najeriya. Ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da titina, muna da kalubalen tsaro, muna da kalubalen economy, tattalin arziki. Ya za a yi a magance? Ni shi ne damuwata. Amma sira'i, rigima ta addini, wannan 'yan siyasa suke jefa mu a ciki. Kuma da suka jefa mu a ciki, su kuma su tasarruf ɗin da waɗannan suka yi, misbehaviors ɗin da yanzu waɗannan suka yi, shi ya jefa mu a cikin wannan abu. Da sun yi shiru, da duk abin bai kai ga haka ba. Shine abin da na faɗa. Manufar samar da Rabida. Kuma ita Rabida an kafa ta ne bayan barazana da musulmi suke fuskanta daga Isra'ila da sauran kafiran duniya, yadda suka sako al'ummar musulmi a gaba, suke son su ga bayansu. Sai ya zama duniyar kafirci a dunkule take, duniyar musulunci kuma a ɗaiɗaice take. Wa'annan sufaye, wa'annan Shi'a, wa'annan salafiya, ko waɗanne harkar gabansu suke. An lura cewa idan suka ci gaba da zama a haka a rarrabe, to da ɗaiɗai da ɗaiɗaya makiya musulunci gaba ɗaya sai sun ga bayan. Ya kamata a samar da wata umbrella wanda duka musulmai za ta zame musu wata mizalla, wata umbrella wanda duk musulmi za su zama suna karkashinta. Kaji manufar samar da Rabita. Rabita ta ƙunshi duka duka ɓangarorin musulmi. Duk wanda sunansa musulmi, yake kiran kansa musulmi, to yana Rabita. Ba wai ana maganar waye musuluncinsa yake da inganci ko waye musuluncinsa ba da inganci ba, ko waye aka yadda da musuluncinsa, waye ba a yadda ba. Ana maganar duk wanda yake amsa sunan musulmi, ka yadda da ingancin musuluncinsa ko baka yadda ba, to yana da cikin Rabita. Akan haka aka gina Rabita. Ina fatar kuna fahimta. Akan haka aka gina Rabita. Don haka kowa da kowa da ka sani, duk wanda ake kiransa musulmi yana ciki. Kowane irin musulunci yake dai yana ciki. Saboda me? Saboda muna da kalubalen mu na mu duka, wanda in ya zo ba zai bar mu ba. Da wanda yake ganin musuluncinsa shine mai kyau, da wanda ake ganin musuluncinsa ba mai kyau bane, duk dai tunda ana kiransu da suna musulmi, to wannan kalubalen zai cinye su. To da haka ya kamata mu ringa haɗuwa domin tunkarar waɗannan matsalolin. Sannan kuma akwai maslahohin da suke interest ɗinmu ne na mu duka. Kowane musulmi wannan abin interest ɗinsa ne. To a ɗaiɗaice ba za mu same su ba, amma muka dunkule za mu iya cin musu. To wannan shine manufar samar da ita Rabita. Sannan a gaba ta uku, ita Rabita yadda take tsara tarurrukanta, tana gayyato dukkan musulmi. Duk wani wanda ake ce mai musulmi tana gayyato shi. Shi yasa inda za ka ɗauki videos da suke YouTube na taron da Rabita ta yi na ƙarshe, ba azumin da ya wuce ba wancan, don bana da azumi ba su yi ba. To wancan azumin da za ka ɗauki fuskokin waɗanda aka gayyato, ba wanda babu. Kamar yadda kullum nake faɗi, duk ɓangarorin ahalus sunna suna nan. In na ce ɓangarorin ahalus sunna, da ahalus sunnan da suke kiran kansu 'yan salafiya duk suna nan, da ahalus sunnan da suke kiran kansu sufaye, ɓangarorin ɗariƙu kaf, duk wata ɗariƙa da ka sani akwai wakilanta. Waɗanda muka fi sani su ne namu na nan gida, in an yi misali da su za a fi ganewa, kamar Tijjaniya, wanda yake wato Inyas tun yana raye, Sheikh Ibrahim Inyas memba ne a Rabita, kuma yanzu haka ma ɗansa wanda yake kalifansa memba ne a Rabita.
Wanda duk taron da Rabida za ta yi za ka gansu, kuma suna cikin ma wanda suke yin jawabi a taron. Saboda haka ɓangarorin ahlus sunna da suke salafiya da ahlus sunna da suke sufiya, gaba ɗayansu da ɗariƙun da kasansu da waɗanda kila sunansu kake ji kamar irin su Shazaliya, Arusiya, Muridiya da makamantansu, duka suna nan. Ɓangarorin Shi'a da ka sani, hatta Shi'atu Durus ko Shi'a Nusairiya ko Shi'a Alawiya ko Shi'a Ismailiya, wanda su ne ɓangarorin Shi'a mafi haɗari, duk suna nan. Balle kuma su Zaidiya, su Isnai Ashariya, Jafariya, Imamiyya, wa'annan su dama haddis wala haraj, duk suna nan. Duk ɓangarorin Shi'a ana gayyato su. Sannan ɓangarorin yan Kala Ƙato duka suna nan, da su ake yi, domin ƙasar Oman Kala Ƙato suke yi, masussuka daga can yake. Dukkaninsu ana gayyato shehunansu, suna zuwa ana wannan taron da su. Haka ake gudanar da shi. Yanzu da nake wannan magana, da za ka ɗauko bidiyon a YouTube, wai inda ba ƙasa nan ake gardama kokuwa. Yanzu zamani ne da ba a shaci faɗi, ba a karya jama'a. Da za ka ɗauko duk za ka ga wa'annan fuskoki. Haka Rabita take gudanar da taronta. Kuma wannan ma da aka yi a Abuja, haka muka ɗauka za a yi, tunda an ce abu ne da ya shafi zaman lafiya. Zaman lafiya na kowa ne. Kuma Rabita har Kiristoci suna gayyatowa. Ko wannan na Abuja ma sun gayyato Kiristoci. Amma ni abin da ya ban takaici shine akwai ɓangarori jingim na musulmi wanda ba a gayyato su ba. Kuma wanda duk ka gayyace shi nan fa ba alfarma ba ce, ba wani wayan ka gayyace shi ka masa kai ne ka mutunta abin yadda zai yi armashi. Amma kudindine shi ya saba cin amanar ita Rabiɗan. Kudindine shi, in za a gudanar da wannan taron a yanda Rabita suka saba, har su wasu suka sai an gayyace su. Gayyato wani ya zo ya yi participating ba fa yana nufin ka yarda da shi bane ko ka yarda da abin da yake kai bane. Amma ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, baka isa ka raba shi da sunan musulunci ba. In ma kai baka kallon sa a matsayin musulmi, to waɗanda ba musulmi ba su a cikin ku suke kallon su. To da wannan mahangan ne zaka gayyato shi. Kuma ko da ma me yake yi, ko baka yarda da musuluncinsa ba, kana buƙatar ka zauna lafiya da shi. Kuma yana da gudumawar da zai bayar a harkar zaman lafiya. In dai ka yarda ka gayyato Kiristoci, shugabanninsu su zauna, to me hujjar ka kuma da ba za ka gayyato wani da yake cewa shi musulmi ba? Baka da wata hujja. Don duk abin da za ka faɗi dai game da shi, iyaka aika kafirta shi ne ko to ga kafiran ka gayyato su. To saboda haka sai ya zama ka kalli taron, yana cikin mulahaza da na ɗauka, sai ka ga duka shakhsiyat bariza wanda suke shugabannin sauran ɓangarori, ni dai iya abin da na yi mutaba'a na gani, duk ban gansu ba, sawa'un daga ɓangaren ɗariƙa ko kuma daga ɓangaren Shi'a ko kuma sauran masu aƙidu daban, duk ba a saka su ba. Wanda kuma ba haka Rabita take shirya program ɗinta ba, domin manufarsa shine mu samar da maslahohin da a ɗaiɗaiku ba za mu iya samar da su ba, mu tunkari ƙalubalen da a ɗaiɗaice ba za mu iya tunkarar su ba. Ko in dai haka ne, to kowa sai a nemo shi. Kuma kamar yadda na ce, dole mu riƙa nuna wa mabiyanmu mu'amala ko alaƙa ko a ganmu da wane muna taro ko muna shiri, ba fa yana nufin mun koma abin da yake yi ko shi ya dawo abin da muke yi ba. Kowa yana kan abin da yake. Wannan babu mu'amala ce, ko ba ma wanda fahimtarsa za ta tafi wannan sai mutaɗarrif, ɗan ta'adda mai tsatsauran ra'ayi. Kuma waɗannan ko shakka babu suna da yawa a cikinmu, shi'ina au abaina, ko mun so ko mun ƙi. Shi yasa duk abin da ya shafi maganar haɗin kai, in ka ɗauko shi, to waɗanda suke fara kururuwa suna baƙaƙen maganganu daga cikinmu suke. Ku ɗauka yanzu a garin nan da muka yi batun cewa a samar da wannan sauti ɗaya don mu riƙa tunkarar matsalolinmu. Muna da many challenges wanda a ɗaiɗaiku ba za mu iya magance su ba, dole sai mun haɗa hannu. Kowane ɓangare suna da wakilci, kowane ɓangare suna da wakilci. Amma a cikin duka shugabannin abin da aka tara, waye ya fuskanci matsala sama da ni? Babu. Duk wanda suka fito daga ɗariƙa, ba wanda baka tuhume shi a cikin mutanensa, bal ma ƙarfafa shi suke, suna tafa masa, suna cewa wannan abun ya kamata. Wanda suka fito daga gargajiya, ɓangaren tsangayu, wanda suka fito daga Shi'a, kowa ƙarfafa shi ake.
Cewa wannan abu ne da ya kamata. Amma kaga mutanenmu, duk wata fitina dama a gindinsu take. Muna na zato a cikinmu ya fi ƙarfi fiye da kowa. Tuhumar malami kowaye shi, shi yasa hatta Malam Abubakar Mahmud Gumi bai kuɓuta ba. Mu ba wanda ya wuce a muna na mai zato, kuma ba wanda ya wuce mu mai hukunci. Saboda haka mummunan zato ya fi ƙarfi a cikinmu, mummunar fassara ta fi ƙarfi a cikinmu. Su sauran duk sun yarda ɓangarorin cewa wannan wata haɗaka ce kan wani abu da ya shafe mu mu duka. Ba yana nufin wannan ya zama wannan ko wannan ya zama wannan ba. Amma a cikinmu kuma a ya ma za a yi, ya ma za a ce a ga wani da kaza. Kamar yadda na ce, an ɗauki tsawon shekaru ana ɓata kwakwalen mutane, ana koya musu rigima a matsayin ita ce addini ko ita ce bin sunna. Sai ka ga mutum babu wani abu, in ka zo ka sa shi a ma'auni, a mizani, me yake yi wa sunnar, me yake aikata, sai ka zaɓe shi shirme ne, ko shi akan kansa ko a iyalinsa. Kawai abin da yake fahimta a matsayin sunnar gaba, iya gaba da 'yan ɗariƙu, iya cin mutunci, iya rena mutane. Kawai wannan, in banda wannan, in ka zo ka sa shi a sikeli, ba abin da yake yi. To an ɗauki shekaru ana gina mutane akan wannan. Don haka akwai ƙalubale. Yadda aka ɗau shekaru ana gina mutane akan wannan shiriritar, haka kuma sai an ƙara ɗaukar shekaru. Kuma kowa ya san ɓatawa ya fi gyarawa, gyarawa ya fi ɓatawa wahala. Dan ɓatawa rana ɗaya duka na iya ɓatawa, gyara shine sai me, sai a hankali. To saboda haka yadda aka ɗau shekaru ana ta ɓata tunanin mutane, aka gina su akan wani shirme, dole kuma sai an ɗau lokaci ana ƙoƙarin yadda za a yi a gyaro su. To yanzu kowa ya yadda, musamman a da'irar mu ta sunna ko ta salafiya, mun yadda cewa akwai tsauraran ra'ayoyi da yawa, kuma ba haka tarbiyyar musulmi mai bin sunna ya kamata ta zama ba. Akwai gyare-gyare da yawa, an yi imani da wannan. To saboda haka ashe ya kamata ya zama in za mu aiwatar da wannan a aiwace, ya zama da gaske muke. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko ina buƙatar irin wannan taron da Izala ta yi, domin babu inda aka mayar da da'irar addini ta zama wani maidanu sira, dandalin taho mu gama, cin mutunci, keta alfarma, zage-zage. Wallahi babu kamar Najeriya. Duk ƙasar da ka je, duk wannan aƙidun fa a ko ina akwai su, ƴan uwa. Wannan aƙidun babu inda babu su, amma babu inda kuma za ka ga ana mummunar mu'amala da juna, ana cin mutuncin juna kamar yadda ake yi a ƙasar mu Najeriya. Kenan ashe ya kamata in aka kawo irin wannan program ɗin Najeriya, to a tsaya a yi abin da ya kamata. Duk ɓangarorin da ya kamata a nemo su, a nemo su. Za a yi wa mabiya laifi kuma za su yi ta zage-zage, amma a duba mai ake so a cimma, a duba mai ake so a cimma. Domin dama mabiya an gina su akan wani abu ne. Yanzu aka zo aka nemo kowa da kowa, mabiya za su ga cewa kamar abin da aka koya musu daban, yanzu abin da aka zo ake aikatawa daban. To amma tunda an yarda cewa wancan abubuwan da yawan su kurakurai ne aka gina mutane a kai, gyara ake so, to ya kamata a ce an gyara. Sai a toshe kunne daga abin da mabiya za su faɗa, sai a toshe kunne. Saboda haka a waɗannan suna cikin mulahazat. Akwai fuskoki da yawa na shugabanni na ƙungiyoyin addini da ɓangarori da yawa na ƙungiyoyin addini ko ɗariƙu na musulunci wanda ya kamata a ce an gansu, amma duk za ka ga baka gansu ba, wanda kuma ba haka ya kamata taron rabiɗa ya kasance ba, ba kuma haka tarurrukan rabiɗa suke wakana ko suke kasancewa ba. Saboda haka mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da muka ji an kawo wannan taron nan Najeriya. To amma wallahi alal hakika ba mu ɗauka haka zai abin nan ba. Akwai ma coalitions da dama waɗanda suke rajin samar da sautin musulmi guda ɗaya, kuma sun kashe algali wa nafis daga aljihunsu, ba wani suke roƙa ko gwamnati ke yi ba, su ne a kan kansu don a samar da wato kyakkyawan yanayi tsakanin musulmi, a rage ƙiyayya da gaba, a samar da institution na malaman musulunci.
Akwai wanda sun yi abu da yawa daga aljihunsu, ba gwamnati take ba su ba, kamar yadda Prof Makari ya kafa coalition da kuɗin aljihunsa. Duk buƙatar da za ta taso daga ₦1 zuwa miliyan 10, ba a neman taimako a wajen kowa, zai ce zai yi, ake yi. Ai ya kamata in ka zo da irin wannan, ire-iren wannan, sai ka nemo su, na so kake ma aiki. In dai da gaske son kake yi abinda aka faɗa a zahirin nan, samar da zaman lafiya, samar da daidaito tsakanin wanda suke kiran kansu musulmi har ma da waɗanda ba musulmi ba, to ai ya kamata duk waɗansu wanda suke wani yunƙuri ko suke wani yunƙuri ko faɗi tashi na irin wannan manufar taka, ai min babu aula ka nemo su, ka ce to ya kamata duk ku zo, duk ku zo. To amma kashi, a abin takaici, sai muka ga duk wannan ba a yi shi ba, wanda wannan ya sa duk ƙoƙarin da aka yi da yadda aka shirya abin bai ba da asalin ma'anar da ake so ya bayar ba. Kusan ma ka iya cewa shi ma sai ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da ake rigima a kansu. A madadin ya magance rigimar, shi ma ya zama shi ma rigimar ake a kansa, wanda wannan kuma abin takaici ne. Abin da ya jawo haka kuma rashin yin wancan abin da na ambata. Wannan taro ne na kowa, kuma duk wanda ka gayyace shi ba alfarma ka masa ba. Shi yake nuna Allah ka nufa, kuma shi yake nuna abin da aka rubuta a taken taron, abin da ake so a cimma ɗin nan, da gaske shi kake so ka cimma. Sannan fefofin da aka gabatar duk mun gansu, wanda wannan ma akwai mulahaza, don galibi duk wanda suka gabatar da fefa ya namu ya namu ne. Shi kuma wannan abin dole sai an samu balancing, kowane ɓangare sai ka bashi dama. Shi yasa taron Rabida da ake yin ka ɗauka a Saudiya, kowa zaka gan shi, har ƴan Kala Kato shugabannin su zaka ga sun zo suna magana. Shugabannin shi a kowa za a bashi dama ya yi magana, domin ana magana ne, ba wai magana ake akan aƙida ba, magana ake kan matsalolin da suka haɗa mu duka, akan su ake magana. Zaman lafiya na kowa ne, yi wa juna adalci na kowa ne, samar da daidaitaccen yanayi na kowa ne. To kowa ka bashi dama. To in ka duba tun daga fefofin da aka gabatar, galibi ba a yi wannan ba. Ni ga abin da na gani da idona, ba a yi wannan ba, wanda wannan din kuma cin amanar ita Rabida ne, don wajibi ne a yi wannan din. To hatta fefofin da aka gabatar, wanda galibi duka malamanmu ne suka gabatar, wayannan fefofin fa ana can a Abuja a matakin headquarter ana wannan. In ka dawo local level, waɗanda suke yan Izala ne a local level, su kuma tsayar da suke daban. Wancan abin da ake ta gabatar da fefofi a kai, su kuma a nan local level suna nan suna warware shi, ba su san ma wainan da ake toyawa ba. To ya kamata wannan fefofin da malamai suka gabatar, fefar da a Dr. Jalo ya gabatar, fefar Prof Bashir Aliyu Umar, a fefar Prof Pakistan da sauran papers da aka gabatar, kamata ya yi a buga su, a aika da copies ɗinsu zuwa ga duka duka helkwatocin ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya. Duk wata cibiyar ƙungiya aika musu, limamansu da masu wa'azin su ci gaba da rubuta hudubobi da kuma shirya wa'azuzzuka akan wannan, dan tsiyar a ƙasa take. Kamar yadda kullum nake faɗa muku, a sama fa babu komai. Da shehunan ɗariƙa da na Izala, in ka je sama fa baka bambance su. In an haɗu, rungumar juna ake, ana yi wa juna dariya. Program kullum haɗa su yake, kullum suna cikin program. In sun je hajji, in ka je Mina baka rarrabe su. Timetable ɗin wa'azin su ɗaya ne, suna harkokin su. Kaga duk shagantaka to tana ƙasa. To wa'annan na ƙasan a nan tsiya take, su ne suke da buƙatuwar wannan. Su na sama ba su da buƙatar wannan. Da kowa zai zama irin yadda shi Imam Balalau yake a sama, ba a yi rigima da kowa ba. Ba ka ganin Imam Balalau da shi Kabiru Gombe su ne dai kololuwa a ƙungiyar. Kullum suna nan da su da shehunan ɗariku, su Shek Ibrahim Ɗahir Bauchi, tare suke harkokinsu. Tsiyar tana ƙasa. A ƙasa ne wani zai zo yana wani zare ido shi kadai, shi baya kulawa ne, ba zai haɗa hanya da wani ba, zai kaza da wani ba. To wannan su suke buƙatar wannan kwalaban da suke kansu a faffasa musu. Su ne masu matsalar. Na gaya muku yanzu ba a nan fa duk abin da su Shek Balalau suke yi, wanda inda gaske ne su waɗannan 'yan ƙungiyar na ƙasa, ai wa'ancan ne madubinsu.
Kamata ya in za su yi kwaikwayon su, ba sai an ce musu ku zo ku haɗa haɗaka ta musulmi ba, tun daga shugabanninsu sun yi a can. Amma fa a nan da muka zo muke wannan, wai ɗan Izala saboda bai da kunya, ɗan Izalar Balalau, wai ya je ya hau minbari wai yana min raddi, wai ana gani na da yan ɗariƙu da wa'in cikin su zan koma in koma. To ka fara gaya wa Balalau mana in ka cika kai mara kunya ne. To kaga fitinar a ƙasa take. Saboda haka waɗannan na ƙasa su ne masu ƙarancin ilimi, masu ƙarancin wayewa, waɗanda ba su da wani experience. Duk zafin kai da ruɗa al'umma a wajensu yake, duk rarraba kansu suke yi. To ya kamata a yi kwafin wannan fefofin masu tsada wanda waɗannan shehunan na malaman Izala suka gabatar, Prof Pakistan da Dr. Jalo da sauran malamai da suka gabatar da fefofi masu mahimmanci akan mu'amala, fagen mu'amala. Ya kamata a turo wa su waɗannan na ƙasa, a ba su umarni. In dai wannan abin da ake faɗi da gaske ake yi, to ya kamata a ba su umarni, kuma wallahi za a samu canji, za a samu gyare-gyare da yawa. Don wannan matsalar ta rarrabuwa, kamar yadda kullum nake faɗi, a cikin mu tafi kamari. Mu ne duk wanda ya yi yunkurinta a cikin mu, to akwai kallon da ake masa. To saboda haka kuma wannan kallon ya samo asali ne daga yadda aka gina mutanen. To ya kamata wannan a ce ƙungiya ta yi wannan, in ma ba ta da shirin yin haka ta yi. Kuma ya kamata a fassara wa'annan fefofin saboda tsadarsu da kuma mahimmancin topic ɗin. Ya kamata a fassara su da Hausa, don ustazan ma ba kowa zai gane Larabcin da aka rubuta ba in an aiko musu. Ai ba lalle ba ne su fahimci me ake cewa. Saboda haka a fassara musu da Hausa su gane saƙon dara-dara. Ina gaya wa shugabannin ƙungiya Sheikh Bala Lau, ina gaya wa sakataren ƙungiya Sheikh Kabiru Gombe, kuma wannan saƙon nawa zai isa gare su. Ina gaya musu, wallahi na rantse da Allah, fitinar a ƙasa take. Ku a sama, inda kowa zai zama yana yin kamar yadda kuke yi, da ba wata matsala. Amma wayannan mabiyanku na ƙasa, cikin malamai da suke hawa mimbarori na Juma'a da na wa'azi, ɓarnar ba su suke yi, ba abin da suke illa raba kan musulmi da rigima. Har yanzu wannan jahilcin da wannan ƙauyancin har yanzu ba suna yaɗa shi da sunan ya Ahlus Sunna ne, ba wani dan Izala ne, ba ruwana da ɗan ɗariƙa, ba ruwana da ɗan kaza, ko da wurin zama ya ɗan, ko da akwai maslahohin da ni kaɗai ba zan cin musu ba, dole sai mun haɗu da su. Suna nan fa suna wannan jahilcin. Kusan wannan za ka waɗannan fefofin masu tsada a fassara su da Hausa, don waɗannan ustazai suna da ƙarancin karatu, ba za su gane Larabcin ba. A fassara musu, a aiko musu. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ko a aiko musu waɗanda suke masu ilimi a cikinsu, su zaunar da waɗannan da ba su san komai ba, don waɗanda ba su san komai ba su ne manya-manyan jahilan, su suka fi kowa haɗa wannan husumar da rigima. Wannan dama kuma su suka fi yawa. Saboda haka waɗanda suka iya suka yi karatun a cikinsu suna gani haɗa wannan taɓargazar, su zaunar da su, su karantar da su, su nuna musu. Wannan shi zai nuna da gaske ake yi, ba wai kawai wata buƙata ce ta siyasa ake son a cin mata ba, tunda akwai wannan zarge-zargen. Ana ganin yanzu galibi irin waɗannan tarurrukan wanda suka yi kusa da zaɓe, babban manufarsu kawai dama wani abu ne na siyasa. Kamar yadda yanzu kana ganin ƙungiyoyin suna ta yi, wayannan su yi nasu, wayannan su yi nasu, kuma duk a ƙarshe dai sai ka fahimci akwai wani nau'in wani abu wanda yake na siyasa. Kuma abin takaici, in ka kalla za ka ga duk hamshakan yan boko duk an gayyace su. Ko za ka gayyaci hamshakan yan boko, me zai hana kuma su sauran shugabanni na addini ko aka gayyace su? Tunda duk yan boko ga suna da yan siyasa da duk an gayyace su. To saboda haka yadda aka gayyaci wa'annan wanda da yawan su ba a san ma aƙidunsu ba, amma dai duk an gayyace su, aƙidunsu masu kyau ne ko mara kyau. To haka su ma wayannan, tunda wannan abu ne da ya shafi addini, wayannan su ne asalin bakin da ya kamata a gani, kamar yadda ita rabita take da haka ya kamata a yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, kuma Allah madaukakin sarki ya haɗa kan musulmi. Allah madaukakin sarki ya kawar da fitintunu da matsaloli da suke addabar mu, suke ci mana tuwo a ƙwarya. Muna roƙon Allah ya ba mu kyakkyawar makoma a duniya da lahira.